Barkanmu da warhaka, 'yan uwana Hausawa, maza da mata da ke faɗin duniya. Sunana Abdullahi S. Isa. Ina nan domin ba da darasi ne akan ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato abin da ake kira kwamfuta, da abin da ya shafi kimiyya na wannan zamani. Farko da mu fara da abin da ake ce ma ka san na'urarka, wanda shine muke magana da fundamental skill of computer, wanda za mu yi bayani akan yanayin yadda kwamfuta take da kuma abubuwan da ta ƙunsa, wanda za mu ringa zuwa kan yanar gizo-gizo don mu gane ma idonmu abin da muke magana a kai. Wannan dai shine bidiyo na farko akan wannan darasi, kuma insha Allahu ku masu kallo ku za ku ƙara mana ƙarfin gwiwa don ci gaba da kawo muku wa irin wa'innan bidiyoyi domin ƙaruwarku, wajen danna mana subscribe da kuma liking ɗin page ɗinmu, saboda wasu 'yan uwa da abokan arziki su ma ɗin su gani, da kuma ƙara mana karsashi da ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen samun kuɗin shiga. A magana na farko dai, yanzu muna amfani da na'ura ce mai suna laptop. Din yanzu da muka san da cewa akwai dai na'ura mai suna laptop, kuma akwai desktop, wanda su ne muke amfani da su a yau da kullum. Duk da haka za mu rinƙa bi muna typing, za mu rinƙa typing saboda mu rinƙa gani, saboda mu rinƙa gani. Domin yanzu ne wannan tunanin ya zo min na cewa ya kamata mu rinƙa typing domin mu rinƙa gani kafin har mu zo mu kai ga wajen typing. Domin akwai wasu ma'aikata ne a cikinmu wanda kuma ba su da damar da za su je su koya wannan ilimi na na'ura mai ƙwaƙwalwa. Amma tun da kimiyya ya riga ya kai mu lokacin da za mu iya zama a ɗakinmu, a cikin gidanmu ko kuma a ofishinmu mu koya abin da za mu koya cikin sauƙi da wannan amfanin yanar gizo-gizo. Yanzu to mun yi magana akan cewa muna da kwamfuta kala biyu. Za mu rinƙa rubuta abubuwan da wannan da Turanci, amma da Hausa za mu rinƙa faɗa. Types of computer. Types of computer. Na san da cewa kilan wasu ba sa gani a cikin mu nan gurin. Bari mu gani akwai inda za mu yi mu ƙara mishi girman rubutu. Bari mu gani. Babu yadda za mu ƙara mishi girma, sai dai mu, ok, bari mu bar shi haka. Ok, bari mu zoom in, tun daga zoom in a nan. Zoom in, zoom in. Za mu jawo shi ya zo mana gaba gaba saboda mu rinƙa gani. Mun san da cewa akwai masu matsalan ido wanda ba komai ne suke gani da kyau da kyau ba yanda ya kamata. Bari mu ƙara wannan zoom ɗin, ya isa. Yawwa, to mun ga mun ce muna da kwamfutoci kala biyu, wanda shine ya kama na ɗaya shine muke kira da desktop. Ita ce kwamfuta na farko, desktop computer. Ita ce first generation da muka fi sani, muna amfani da ita a koda yaushe a ofisoshinmu, wanda za mu ganta mai kama da talabijin. Sai na biyu kuma muka ce akwai, na biyu kuma akwai laptop, akwai laptop computer ita ma ɗin. To kun ga mun sama guda biyu kenan. Muna da laptop, muna da desktop, muna da laptop computer. Yanzu dun gane ma idon mu wa'innan na'urorin da muke magana a kai, za mu je mu duba yanar gizo-gizo. Amma kafin mu duba yanar gizo-gizo, za mu fara magana akan wannan desktop computer ɗin nan. Desktop computer ɗin nan ce wanda za mu ganta mai kama da TV. Tana nan ta yi kama da TV, amma kuma tana da abin da za mu ce tana da na'urai wanda suka haɗa ta zama abu ɗaya, saboda ba na'ura ɗaya ba ce. In muka duba za mu ga da cewa akwai abin da muke kira da na ɗaya akwai monitor. Akwai monitor. Shi ne za mu gan shi mai kama da TV da muka saba gani a gidajenmu irin na da ɗin nan, wanda kuma yanzu su wanda suka saba ba mishi sabon tsari, sai ya koma kamar irin plasma da muke amfani da shi, tibin bango kenan da muke saka a gidajenmu. Sannan kuma muna da abin da muke ce ma central processing unit. Shine wato a cikin bracket da mu sa CPU. Wasu sun san shi da CPU, wasu kuma ba su san shi da central processing unit ba. Sannan kuma a na uku muna da keyboard. Muna da keyboard. Muna da keyboard ɗinmu, ita ce wanda muke ganin ta tana ɗauke da ABCD da 1 2 3 4, da ita muke amfani da ita muke shigar da lissafi da rubutu a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Sannan kuma na huɗu muna da abin da muke kira da mouse. Shine wanda muke amfani da shi don wajen taɓa abin da muke so mu yi ko kuma don ɗaukan abu daga wani waje zuwa wani waje. Sannan kuma muna da me kuma me bai cika ba nan gurin? Akwai monitor, akwai central processing unit CPU, akwai keyboard, akwai mouse. To wannan shine ya haɗa mana complete computer ɗinmu, wanda in muka haɗa wannan a matsayin desktop za ta yi mana duk aikin da muke buƙata ta yi mana. Sannan ita kuma laptop idan muka zo ita ma ɗin za mu ba da nata specification ɗin. Ita kuma nata tsarin na laptop tana da abin da muke ce ma screen. Sannan kuma na biyu ita ma tana ɗauke da keyboard, tana ɗauke da keyboard, tana ɗauke da keyboard. Sannan kuma tana ɗauke ita ma da mouse, duka ita ma a jikinta tana ɗauke da mouse, tana ɗauke da mouse. Sannan kuma na huɗu central processing unit ɗinta ita ma yana haɗe a jikinta, wanda shine muke kira engine. Ita ma tana ɗauke da central processing unit saboda ita wannan kamar laptop ce, desktop ce aka haɗa ta da sabuwar kimiyya ta koma abu ɗaya. Ita ma ɗin akwai central processing unit a jikinta, wanda shine muke kira wannan board. Akwai board a jikinta wanda shi ma za mu iya ce mata CPU. Amma dai tunda yake kwamfuta bata zo da hakan a rubuce ba, za mu bar shi a haka. Amma za mu iya cewa tana da, wato bari dai mu ce tana da board ɗin. Bari mu ce tana da board, tana da board. Akwai board, wata shine inji. Yanzu za ku biyo mu mu je mu duba a wannan a practical, wato gani mai ido ya fi ji. Yanzu za mu shiga Google, za mu je mu fara duba desktop computer, sai mu ƙara dubo main monitor, mu dubo central processing unit, mu dubo keyboard, mu dubo mouse, ɗaya bayan ɗaya za mu bi su. Bari mu yi haka. Yanzu ga mu a Google ɗinmu. Za mu zo mu ce desktop, desktop, desktop computer, gashi nan ma ya fito mana da shi. In muka duba za mu zo image. Idan muka zo image kun gani ga su nan, wa'innan duk desktop ne. Duk wanda kuke ganin su, wannan desktop ne, wannan ma desktop ne, wannan ma desktop ne, wannan desktop ne. Amma wannan ita kuma CPU ce, a wannan monitor ne. Wannan ita ake kira da monitor. Wannan duk desktop. Duk wanda za ku gan sun zo da karikitai. Kun ga kamar yanzu wannan ya zo ga monitor, ga central processing unit, ga keyboard, ga mouse. Kun ga complete computer kenan. Idan muka duba duk za mu gani, misali ga wannan kamar ma an mana labeling ɗin shi, bari mu buɗe don mu gani ma idon mu. Yawwa, gashi nan an mana labeling ɗin shi. Wannan kun ga ma har da speaker ma wannan saboda jin magana. Amma ko baka da speaker, ka riga ka haɗa kwamfutan ka, za ta maka duk wani aiki da wata cikakkiyar kwamfuta za ta maka. Kun ga yanzu nan gurin gashi nan wannan muna da system unit wanda shine central processing unit CPU. Wannan shine monitor. Yanzu daga baya za mu zo mu faɗa duk kowanne, za mu faɗa amfanin shi da aikin da yake yi. Wannan shine keyboard ɗinmu, wannan shine speaker, wannan shine mouse. To tunda mun zo mun ga ƙarin bayani a nan gurin sun sa mana da speaker, to bari mu sa speaker. Bari mu sa speaker. Don wasu mu suna amfani da kwamfuta don wajen jin kiɗa da kuma jin karatuttuka, ya danganta da abin da za ka yi da ita. To kun gan su nan gabaki ɗaya mun riga mun saka su. Yanzu mun riga za mu zo mu bi su ɗaya bayan ɗaya, za mu dubo monitor, mu dubo central processing unit, sannan kuma mu dubo keyboard saboda mu ringa ganin su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu za mu fara da monitor. Yanzu kun ga monitor ne wa'innan, duk wa'innan, duk abin da kuka gani a nan gurin monitor ne zalla. Ga su nan wasu mai kama masu kama da TV wanda muke amfani da su a gida, duk ga su nan duk monitor ne zalla, duk kun gan su nan. Yauwa, ga wanda muke amfani da shi na da, na kimiyyan da kenan wannan wanda muke kira da CRB, CRB monitor ne shine wannan. Yanzu kuma za mu zo mu dubo a central processing unit namu. Za mu rubuta central processing unit, processing unit. Gashi nan ma ya ƙarasa mana, sai kawai mu danna enter. To kun gan su nan. Wanda asalin ƙwaƙwalwar kwamfutar kenan wannan. Asalin ƙwaƙwalwar kenan ta ciki. Kun ga ita ce ake ce mata central processing unit, kuma ga ta nan kuma a nan.
Yanzu muka ce CPU, to me zai bamu? Bari mu sa CPU. Wannan ya nuna mana asalin ƙwaƙwalwar cikin kwamfuta ne. Bari mu ce CPU. Asalin ƙwaƙwalwa ya nuna mana, mu kuma muna amfani da abin da yake waje ne. Yauwa, ba engineering muke ba yanzu tukuna. Duk kun gansu nan, duk kun gansu nan, wannan CPU ne. Wannan CPU ne, amma duk da haka yana haɗo da ƙwaƙwalwar cikin kwamfuta, duk gasu nan CPU. Wanda asalin ƙwaƙwalwa ita ce asalin Central Processing Unit ɗin. Sai mu zo kuma ga kan keyboard. Duk abin da ka rubuta a intanet, dai ka san abin da kake nema kana rubuta, zai ƙarasa maka shi. Ga su nan muna da keyboard kala kala, kala kalan keyboard duk ga su nan. Shi ma duk wannan za mu zo mu bayani a kan shi. Saboda ba ma so mu shiga abin can ciki, muna so mu yi amfani da abin da mutane suke buƙata ne da kuma abin da za su saurin kamawa, domin idan dambu yayi yawa baya jin mai, idan abin yayi yawa ba za su gane ba. Duk kun gansu nan, duk keyboard ne, duk keyboard ne wa'innan. Ina fatan dai kun gane. Ga mouse. Ita ma ga ta nan. Sai ka zaɓa. Sai ka zaɓa. Wasu za su gani har da ɓera. To asalin sunan ɓera mouse, to asalin ɓera aka gani aka samu wannan kimiyyan. To shi yasa a turanci ma ku ji ana ce ma ɓera mouse. Amma ita aka ce maka mouse, kamar yanzu wannan na na'urar kwamfuta kenan, mouse wanda muka fi sani a yanzu. Duk su ne wa'innan. Duk su ne wa'innan. Yanzu to a gurguje bari mu je kan laptop. Sauran duk ba sai mun je, mun san da cewa duk saura kun san yadda suke. To kaga ga laptop, cikakken laptop. Cikakken laptop kenan wannan. Ita ce wannan cikakken laptop. Ga ta nan muna da Apple, muna da Apple, muna da HP, muna da Dell, muna da Lenovo, brand kala kala, sai kamfanin da kake so. To wannan shine laptop. Yanzu to abu na gaba da za mu je mu duba shine, mun riga mun gama da wannan. Abu na gaba da za mu je mu duba, za mu je mu duba kowanne, mu duba amfanin shi. Ina ga to za mu koma dai tun saboda Turanci ya riga ya zama general language, ya zama ilimin ya karwaɗe ko'ina. Amma za mu rinƙa amfani da harshen mu na uwa, wato harshen Hausa. Don daman fa'idan yin wannan bidiyon don saboda 'yan uwana ne Hausawa, don su gane abin da ake ciki ga masu neman ilimi irin wannan. Wanda ba dole sai ka yi makarantar boko ba, za ka iya sarrafa na'urarka mai ƙwaƙwalwa. In dai kana da ilimin wannan a Hausan boko, za ka iya karanta wannan. Bari mu koma mu rinƙa rubuta shi da wannan Hausan boko. Yanzu za mu rinƙa yin bayani, za mu rubuta kowanne, za mu rubuta aikin shi, za mu rubuta aikin shi saboda mu gani. Yanzu za mu fara da monitor. Monitor shi dama ana yin shi don ka ga abin da kwamfutanka take shigar maka da shi ne. Amfanin monitor don ganin abin da ka shigar cikin kwamfutanka. Mun gama da wannan kenan. Duk abin da ka shigar da a cikin kwamfutanka, in baka da monitor ba za ka iya ganin shi ba. Ita kuma wannan ita da muke ce ma Central Processing Unit, CPU, ita ce ƙwaƙwalwar kwamfuta. Duk abin da ka aji ka kake amfani da shi, waƙa ne, karatu ne, aikin typing kake yi, downloading kake yi, ita ce za ka ɗaura mata duk wani abun da kake amfani wannan kake so ka ajiye, kamar memory kan wayanka. In kana buƙatan ka ajiye abu a kan wayanka, sai kana da memory. In baka da memory kan waya, sai ka sai memory card. In kuma kana da memory kan waya, a kan wayanka za ka ajiyewa. Ita ce ƙwaƙwalwar kwamfuta da duk mai amfani da ita. Amfani da ita yake ajiya a kanta. Wato ajiyan datas, file, video, ajiyan kayan amfaninka a kanta za ka yi. Wato ita kuma keyboard ita ce na'ura wanda aka ringa shigar da rubutu cikin kwamfuta, ko kuma duk wani wannan lissafi ne za ka yi, karatu ne za ka yi, neman abinci ko abu za ka yi, sai da keyboard. In baka da keyboard ba za ka iya shigar da komai ba. Ita ce na'ura Na'urar shigar da bayani. Na ƙwaƙwalwa. Ita ce ake shigar da bayanai cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Ita kuma mouse ita ce take, ita ma shigarwa take yi, saboda ita tana taimakawa wajen shigarwa ne. Ita kuma mouse tana taimakawa wajen shigar da bayanai. A cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Sai kuma speaker tana taimakawa, ita kuma tana taimakawa wajen fito da bayanai ne. Wajen fitar da bayanai. Wajen fitar da bayanai, misali waƙa ne kake so ka ji, ka ga bayani ne a cikin kwamfuta za ta rinƙa fito maka, sai ka rinƙa sanin ka saurari abin da take magana a kai. Kuma in kana jin karatu ne shi ma haka. In ba tare da shi ba, ko da ka kunna abu a cikin kwamfutan ka, za ka rinƙa gani gashi nan yana aiki, amma ba zai nuna maka cewan yana aiki ba. To ina ganin saboda kada in cika abubuwan, kuma kada ya kasance abubuwan ya zo yayi yawa, a zo ba a ganewa. Ina ganin tunda wannan shine mataki na farko, to duk abubuwan da muka yi lissafi akan desktop computer abu ɗaya ne ita ma akan laptop. Saboda duk bayanan iri ɗaya ne, kawai canjawa za ka yi kan kwamfuta ko kuma kan desktop. Amma duk bayanan iri ɗaya ne. Yanzu inda za mu je, za mu je mataki na gaba. Mataki na gaba shine ka san na'urarka, ka san wace irin na'ura za ka yi amfani da ita. Idan ka tashi misali siyan na'ura, za ka iya zuwa ka ce za ka siya kwamfuta, amma ba ka siya kwamfuta ba, su masu siyarwa sun fi ka sanin kwamfuta. Akwai abin da muke duba a cikin kwamfuta kafin mu tabbatar da cewa kwamfuta mai ƙarfi ce. Abin da zan zo in nuna mana a nan gurin shine abin da ake dubawa kafin a siya kwamfuta. Idan ka shigo nan gurin, duk yanzu dai ba karatun yanda matakai muke yi ba, za mu zo matakai in sha Allahu. Yanzu muna introduction ne saboda mu gane abin da muke yi. Yanzu idan muka zo nan gurin, za mu duba mu gani da cewa mun shigo wani ɓangare da ake kira My Computer. Idan za ka siya kwamfuta, za ka zo ka duba asalin yawan wannan ɗinka, storage ɗinka, wato ma'ajiyarka. Tunda kun ga yanzu wannan ni ina da 1 terabyte. 1 terabyte kamar shine in ce 1000 gig, kamar in ce gig 1000, amma na raba shi kashi biyu. Kun gan shi nan, shine nan gurin. Shine ya bani wannan gabaki ɗayan shi haka. So in ka zo aka siya kwamfutan ka, aka duba iya girman ƙwaƙwalwarta, kamar yadda in za ka siya waya, za ka duba girman ƙwaƙwalwar wayarka kafin ka siya. Saboda in ka siya waya mai ƙaramin ƙwaƙwalwa, ba za ta ɗaukan maka abubuwa da yawa. Wato ita ma haka kwamfuta take. Kuma kwamfuta tana da wani abu, idan ka duba nan gurin, ka ga nan gurin yana da girma, sai ka zo ka yi right click a nan gurin, sai ka ce properties. Idan ka yi right click ka ce properties, za ta nuna maka wannan control panel ɗin. Wannan control panel ɗin shi kuma amfanin shi, za ka duba ya yanayin zubin kwamfutan take. Kwamfutan mai sauri ce ko mara sauri. To yanda ake gane saurin kwamfuta, kamar yadda kake duba processor wannan RAM ɗin kan wayarka, haka za ka zo ka duba. Idan ka duba, za ka ga nan gurin muna da abin da muke kira processor. Gashi nan ana ce mai processor. In ka duba processor nan naka, gashi nan muna da ko wannan ko i5 ne, amma za ka zo ka duba ya yanayin yawan processor yake. Kaga muna da 2.50, to kaga wannan kwamfutan lafiya lau kenan. Amma idan ka ga 1.0, 1 gig, 1 gigahertz kenan, to gaskiya sai a hankali, kwamfutan ka ba za ta yi sauri ba. Kana ɗaura mata abubuwa ta fara slow. Kana ganin 1.50, ita ma ta yi slow. Amma kaga daga 2.50 zuwa sama duk lafiya lau ne. Sannan kuma akwai RAM, abin da muke kira RAM, duk mun san RAM akan waya. Idan ka je siyan waya ka da an ce a bani mai 6 gig RAM, mai 4 gig RAM, mai 8 gig RAM, ga su nan dai. To ita ma laptop haka take. To ita laptop mafi ƙaranci da zaka samu wanda za ta zamto cewa za ta yi maka, za ka yi aiki da ita lafiya lau, ba ta rinƙa baka matsalar slow ba, ko kuma ka ɗaura mata abu ta rinƙa nuna maka cewan abun nan ya shiga amma kuma wajen buɗewa ya rinƙa nauyi. To matsalar wajen RAM ne, kun gan shi nan.
In kuma ka ce wani matakin kuma, za ka ga da cewan akwai software da za ka sa a cikin kwamfutan ka, haka da an ce maka ai yayi ma kwamfutan ka girma. To in kuka ga nan gurin an rubuta 32 ko an rubuta 86, to ƙasa yake da 64. Wannan 64 dai a yanzu shine babba. Idan aka duba maka ko ka riƙe komai ba, ka riƙe 64 ɗin nan. Wannan 64 ɗin ba software da ba zai iya kwamfutan ka ba, ba tare da ka wani samu matsala ba. Amma in ka samu mai 32, to ƙasa yake da wannan. In ka tashi sa software mai wannan 64 ɗin, ba zai shiga mai 32 ɗin can ba. Amma shi wanda ka tashi 32 zai shiga, in ka sa mai 64 zai shiga. To kun wannan ya haɗa wancan da wannan kenan. To shine bayani wannan akan gefe na na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kar ku manta dai, kamar yadda nake muku bayani, duk wanda ya tarar da wannan bidiyon namu, ka danna mana subscribe kuma ka danna mana yatsa da ya nuna hannu sama, wato like kenan, don samun karkashi da ƙara samun ƙarfin gwiwa don wajen ƙara ci gaba da gudanar da bidiyoyi. To za mu ci gaba saboda mun yi bayani akan cewa a gurguje muke so mu bayani, ba ma so bidiyon yayi yawa saboda mun san wasu ba sa iya da juriyar wannan iya kallon abu yawa. Amma yanzu ina so in buɗe mana keyboard, screen keyboard ne, duk mana bayani akan screen keyboard. Domin bayani akan keyboard da mu fara. Za mu fara bayani akan keyboard kafin mu matsa inda za to kun ga wannan shi muke kira da keyboard. Wannan shi muke kira da keyboard. In kuka duba keyboard ɗin nan, duk wanda suke amfani da babban waya Android da wanda ma ba su yi amfani da wanda suka yi amfani da irin Symbian phone, irin su Nokia ɗin nan, irin su wannan Asha da sauran wayoyi, suna da irin wa'innan keyboard ɗin a baya kafin zuwa Android. Amma na imani da cewa duk Android irin wannan keyboard ɗin gare ta. To idan ka duba za ka ga da cewa dai muna da escape, sannan kuma ga layin nambobi wanda su ne number key. Wannan escape ɗin ka shiga abin da baka so aka danna shi zai kulle shi. Sai ga tab. Wannan tab ɗin kana so ka matsa. Idan kana so ka matsa, duk da mu zo mu gan shi a cikin practical da za mu kawo na nan gaba, saboda za mu ringa amfani da su ɗaya bayan ɗaya ku ringa ganin yadda suke amfanin su. Sannan kuma ga ABCD mu har zuwa Z, duk ga su nan. Ga su nan har zuwa Z. Sannan kuma muna da wasu keys da ake ce ma function keys. Function keys ɗin ba su nuna a nan gurin ba. Ba su nuna mana function keys a nan gurin ba saboda wasu dalilai ina ga yasa ba su saka function key a nan gurin ba. Amma a keyboard ɗinmu na asali za mu ga an danna an rubuta F1, F2 har zuwa F12. Sannan kuma muka sauko nan gefe za mu ga da cewa ga cap lock. Wannan cap lock in aka sa ya koma babban manyan baƙi, ka gani ya koma manyan baƙi. In za ka mai da shi ƙananan baƙi aka danna. To idan kana so kuma ka danna letter ɗaya ne babban baƙi, in ka danna wannan zai mai da shi, kuma aka iya ci gaba da typing da shi. In ka danna wannan shi ma ya ringa baka typing a manyan baƙi. Sannan kuma ga function key ɗinmu. To kun ga function key da muka danna ya mayar mana da nan saman sun koma function. Yanzu wa'innan F1, F2, F3, F4, F5 har ƙarshe su ma suna da nasu ƙarin bayanin. Amma yanzu za mu yi tafi a gurguje saboda mu sallama keyboard. In muka zo muka duba nan gefen, za mu ga da cewa muna da home, muna da end, muna da insert, muna da screen. Wasu za su ga cewa kamar screenshot da kake a wayanka, to shi ma ita ma kwamfuta ana mata. Gashi nan kana danna wannan screen ɗin nan zai ɗauki maka hoton screen ɗin laptop ɗinka ko kuma duk abin da kake amfani da shi don ka je ka yi wani amfani naka da kake buƙata da shi. Sannan kuma ga screen lock. In za ka kulle screen ɗinka, muna danna wannan za mu kulle screen ɗin, zai koma baƙi. Ga pause, ga duk wannan, duk suna amfani, duk suna da amfanin su. Idan muka tashi kamar yadda muka zo muka danna nan gurin home, muka danna nan gurin ya buɗe mana home, muka ɗauko keyboard ɗinmu, muna zuwa nan gurin muka danna zai ƙara kai mu home shi ma ɗin. Duk tafiyansu ɗaya ne, wannan da wannan duk tafiyansu ɗaya ne. Da mutane da yawa na sani cewa sun san wannan amfani. Kun gani ya kawo, to ba ma buƙatan shi sai mu kulle. To keyboard kenan, mun gama da keyboard insha Allahu. Yanzu bayani duk masu wanda suke da wannan tambaya akan abin da ba su gane ba, za su iya mana magana ta comment section ɗin saboda mu ƙara wayar masu da kai kuma mu ƙara musu ƙarin bayani don su gane abin da muke magana a kai. Kada ku manta ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu. In ka ga bidiyon nan ganin ka na farko ne da shi, ka yi subscribing, ka yi mana liking zuwa ya kai ga masu buƙatar irin wannan bidiyon domin ya amfane su, domin mu kuma mu ma ɗin wannan comment ɗin da za ka yi ko kuma like ɗin da za ka yi da subscribing mu ma zai amfane mu, zai ƙara mana karkashi wajen cin gaban da kawo muku irin wannan bidiyoyin. To mun gode, amma kar ku manta sunan channel ɗin namu shine mai suna Pride City TV. Mu haɗu a bidiyo na gaba.